So kamar da kuke gani, wannan shine withdraw namu wannan shigo ₦3,300 muka yi, amma saboda suna ɗaukan charges fees, kamar da kuke gani, gashi sun saka mana ₦3,000 immediately, gashi nan ya sauka zuwa account ɗinmu na PalmPay. Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon nuna mana yadda za mu yi live withdraw a wannan free update din da na kawo mana mai suna Mai Shiye ko kuma in ce Let's. So a baya an yi goshe kuma an samu alkhairi, so ga mai kamar goshe din shi ma ana samun alkhairi sosai a cikin sa, saboda wannan yana ba dama a linkin na WhatsApp da yawa, sannan kuma kake claim din a abinka, sannan kuma ba sa irin banning din WhatsApp din mutum ko kuma irin ya dinga log out da sauri. So shi wannan baya da matsala akan. Amma kafin mu ji katse da bidiyo, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel ta Uzairu TV Village, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo, idan da dama ka share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Idan ka haka, a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko za mu danna, za mu shiga cikin Let's Share namu kamar haka. Idan kuma baka yi register ba, akwai link a description na wannan bidiyo za wanda zaka taba ka zo ka yi register. Sannan kuma idan kana neman ƙarin bayani yadda ake register da link din da kuma, ka jira ƙarshen bidiyon nan. A ƙarshen bidiyon zaka ga wancan bidiyon ya bayyana yadda ake register da komai da komai. Idan kuma already kana so ka register ne, ka tsaye ka duba description. Idan baka san description baka taba sunan bidiyon, zaka ga link na farko shine link din da zaka yi register da wannan Let's Share din. Idan kuma kana neman ƙarin bayani yadda ake komai da komai, ka jira ƙarshen bidiyon da zaka ga wancan hoton wancan bidiyon da na yi bayani akan yadda ake komai da komai akan wannan, zaka yi kai komai da komai a cikin sa. Ƙarshen bidiyon zaka ga hoton wancan bidiyon ya bayyana, sai ku taba shi ku je ku kalle yadda ake komai da komai. So da farko idan ka shigo cikin dashboard din, za mu je mu danna akan mine a domin mu je mu live withdraw, ko mu danna akan mine ɗin nan da ke ƙasa, ko kuma mu danna akan withdraw a ke sama. Zamu danna akan mine ɗin nan kamar da kuke gani. Dan kan akan mine din, zaka zo ka danna ina kace withdraw a nan sama wajen account balance. So a nan sama za ku ga balance din da za ku iya ku withdraw a saman nan, sai ku zo ku danna ku zaɓi amount din. Idan baka link din WhatsApp account ɗinka ba, zaka danna, zaka zo ka link din bank details naka wanda zaka iya cire kuɗi a ciki. So zaka zaɓi amount din da zaka cire. Misali za mu zaɓi 3,300 kai tsaye shine za mu iya mu cire. Zamu danna akan 3,300 nan, sai mu danna akan withdraw. So nan take zaka ga withdraw ɗinka yayi successful. So withdraw ɗin baya shiga immediately, yakan iya shiga awa 1, awa 4, wani zubin ma awa 5 ko kuma sama da haka. Amma actual so suna tura mutane kuɗi, duk abin da ka yi withdraw a nan za a saka maka kuɗin ka, sai dai wani lokacin yana jinkiri, amma suna saka mutane kuɗin su ba tare da wani ɓata lokaci ba. Suna tura mutane kuɗin su, ko da ya ɗau lokaci ba a saka maka ba, ka jira za a saka maka kuɗin ka. So magana kuma akan referral commissions. So kamar da kuka gani a nan, wannan shine tsarin referral commission nasu. Kamar da kuka gani, idan kai referral ba za su baka ₦500, amma ba wai daga mutum ya rijista ba, sai idan mutum ya cire kuɗi a cikin sa, sannan zaka zo ka samu wannan ₦500 din. Kamar da kuka gani, sai ka danna akan 500 din kai tsaye, za ka kuɗin kai hau kan balance naka. So shi kuma wannan, kamar da kuka gani, gaskiya shi yana ɗaukar lokaci. Kamar da kuka gani, idan ka claim na farko nan dai, na farko wannan na ka cinye misali na WhatsApp wanda yake a wannan, kuma login WhatsApp din, shi yakan ɗaukar lokaci gaskiya kafin ya abin nan. So amma in dai kana bibiya, kana amfani da shi, wani lokaci zaka ke claim nan ma ka ta claim din abinka. So nan take zaka dinga claim din abinka, amma shi gaskiya yana ɗaukar lokaci sosai. So muna godiya da kasance da Uzairu TV Village, sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. Please a danna mana liking, a share zuwa ga yan abokai su gani da yawa su amfana. Muna godiya da kasance da mu, sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.
Let the animal.